To me ka zo yi kuma ƙofar gidanmu?
Zuwa ne daga masoyiyata.
Masoyiyarka bayan ka yaudare ni. Ka sa na samu matsala da mahaifina, na samu matsala da mahaifiyata, na samu matsala da ƴan uwana. Me ka zo kuma ka mun? Me ka zo ka mun?
Habba, habba, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ce na yi faɗa da wannan, na yi faɗa, na sa kin yi faɗa da wannan, kin yi faɗa da wannan. Ki yi haƙuri. Ina fuskantar matsala ne a family na.
Don akan ka na samu wannan matsalan kuma ka wuce, kuma daga baya ka dawo, kuma me za ka zo ka gaya mun? Me za ka zo ka faɗa min?
Shi ne nake so na warware miki, ya kamata ki gane wani abu.
Me za ka zo ka faɗa?
Idan kin san ni, kin san tsarin gidanmu. Kakana na uku ma auren zumunci aka yi masa. Ba mu taɓa auren bare ba, a kaina na ce ni sai na aure ki, na ji na gani. Kuma maganar na daina zuwa kwana biyu, wannan wani abu ne daga Allah. Ya kamata ki gane duk auren da ba a samu 'yar wata damuwa ba, ki duk abin ma da zaka samu na alkhairi sai ka samu wata 'yar tangarɗa. Auren mu ni ba na ganin akwai wata matsala.
Ba abin da za ka faɗa min, ba abin da za ka faɗa min. Don Allah ka je, ba na son wata magana, ba na son jin wata magana. Don Allah ka je, ba na so, ba na so, ba na so, ba na so.
Yanzu ba za ki tsaya ki saurare ni ba? So ke duniya ta yi min kallon mai dari?
Yaudaran da ka min fa za ka dawo kuma ka dinga mai da ni ƙaramin mace?
A yau ma na zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana, a yau da
Siga, wai dan haka kin yawa haka.
Ai raina ne ɓaci ne.
magana.
Naga in ba a gaya mutane gaskiya har wani iskanci suke wa mutane. Gwanda mun faɗa yanzu kowaye, duk wanda ya laifi sai mun faɗa masa, ba yaro ba ƙarami ba mace ba namiji, duk wanda ya mun faɗa masa kowaye shi.
Wallahi tallahi abun nan ta taba mana zuciya, mun ji kwara mu dawo aiki kawai wallahi.
Gwanda mu dawo aiki mu in dai akan gaskiyar mu ne, gwanda mu mutu, kowaye mun faɗa masa wallahi.
Wallahi ko za a yi mai da mu yi ba don wallahi sun musu ba da wani aiki.
Ba za mu fasa faɗa ba kuma yanzu ma akan aiki muke.
Ya kai.
Yawwa mu fara.
Tun da kika ga mun ɗauko wannan, ai aiki a dawo ai.
Na sani ai baka da wasa.
Aiki ta dawo aiki.
Yawwa.
Ki gane wani abu. Ke yanzu idan aka ce zan guje ki zaki yarda?
Ki san ce mai hankuri ita ke dafa ruwan dutse sai ta sa romo.
Har ya sharo mansa. Dole kai ma ka gane kenan.
Romo.
To yanzu abin da za a yi mu bi.
Ba gashi nan ba a zahirance?
Ta gani na zo?
Zuwanka ai ba yi da amfani.
Yanzu dan Allah dan Annabi.
Zuwanka ba yi da amfani. Tunda ka riga ka gudu, sai daga baya kuma ka dawo, me za ka yi?
Kin san ba guduwa ne ba. Wanda ya gudu ba zai dawo ba. Ranki ya ɓaci, amma ki yi haƙuri ki dakata ki ji me zan ce miki.
Abin da za ka faɗa, don Allah ka wuce, ka wuce, ka wuce. Ba na son jin maganan ka, ka wuce kawai, ba abin da za ka faɗa min yanzu. Ba abin da za ka faɗa min.
Yanzu mutane za
Ka tafi don Allah, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi.
su haɗa ni da ke? So ke duniya ta yi min kallon mai dari?
A to, ba a yi auren ba ma ba ka gudu ka bar ni, ina ga an yi auren. Don Allah ba na son jin wani magana a wurinka.
A'a, tsaya ki.
Don Allah ka tafi ka bani wuri.
A'a, me yasa?
Don Allah ka tafi, ba na son jin wani magana.
Dan Allah mu daina wannan ta'insar.
Ba abin da za ka faɗa min yanzu, ba abin.
Kai kina da
A yau.
Abun ne ya shige mun duhu. Mazan ne ko matan yaudara buhu-buhu. Gashi kowa na ɗaya cikin su na ihu. A gani na laifin farko na mazan ne. Kuna zazzara ido, ai gaskiya ne. In kuna neman hujja ku zo ku yi zaune. Kaga kai ka same ta kace kana son ta. Ta karɓi soyayya ta sa a zuciyanta. Magana ɗaya biyu kai ne za ta furta. Sunanka ya kewaye duka halinta. Ta yadda ta gamsu kai ne za ka aure ta. Ta amince kai za ka zama ban yayanta. Yaya kuma za ka yaudare ta? Ya za ka auri wata ka tafi ka barta? Ka tina sanda ta kai ka gun iyayenta. Ina magana alkawarin da kai mata. Ka bata lokaci, ka bata budurcinta. Ka cire son kowa ka saka na karanta. Mai son ka da gaske jejin nan za ka cuta. Ba tsoron Allah ba tunani kada ta rasa ranta. Allah sarki wallahi na ji tausayinta. ‘Yan mata kenan a don gari. Mace ɗaya a ce tana da samari 100. Kowa ta gan shi so take ji har da wani fari. Zakariya ke kike cewa wanki gara. Gashi nan wanda ke son auren ki ya hakura. Duk mai sarki da gaske ba ta shi kike ba. Kike kace ba kya jin shawarar su ba. Ki fara don yanzu ba kuka kike ba. Allah ya kara ba lashimoni kike ba. To tunda kowa ya gane laifinsa, sai ya gyara don kar ya cuci dan uwansa. In ba auren juna za mu yi ba soyayyar a fasa.
A kuma bakin magana, a yau mana zo na yi magana, a yau magana, a yau ne magana.
To fa kin ji. Yanzu a gabana wani ya zo ya waƙa ya ce samarin ki sun fi 100.
Kana da laifi, ni ma ina da laifi.
Sai ki gyara.
Yanzu sai mu haɗu mu gyara abin da za ka faɗa min.
Kawai na yafe miki, ni na haƙura na yafe miki kawai.
A'a, a'a. Kana da laifi, ina da laifi. Wani irin ka yafe min? Ni kaɗai kenan laifi na kenan.
Shine nace ina da laifi amma na yafe miki kawai, na yafe miki. Kawai shikenan. To kowa ya yafe wa kowa, haka yake so na ce.
An yafe.
To shikenan ba na yanzu dai tunda ina kan hanya. An jima za mu yi wa. Da daddare za mu dawo.
To ba matsala.
Shikenan. Shiga gida ki gaida su umma.
Ba matsala. To za su ji.
Na gode.